Wato ranar Litinin 8 ga watan Oktoba 1945 wani ɗan faɗa ya tashi a kasuwar Jos. Ɗan faɗa ne kawai yadda aka saba gani. Muna zato kuwa tsakanin wani Ibo ne da wani Bahaushe. Da ganin haka sai Alhaji Inusa, wani mashahurin dattijo na Jos mai sai da dankali, ya zaburo wai zai raba faɗan. Domin kuwa irin su manya ba su iya kau da kai ga faɗa irin wannan ba don kar a yi ɓarna. To, sa'ad da Alhaji Inusa ke ƙoƙarin raba faɗan sai aka buge shi ya faɗi a gigice. Yaransa suka ce, "Me za mu gani haka?" Sai duk suka zabura suka faɗa wa dukkan Ibon da suka gani. Wannan faɗa dama kusa da wurin sai da itace ake yin sa. Saboda haka da Ibo da Hausawa kowa sai ya riɗi itace. Bindigogi sun samu kenan, suka shaye daga suka shiga yaƙin nan gadan-gadan. Da Hausawa suka fusata sai suka fara kyarma, suka biyo Ibo a guje har cikin gari, har waɗansu Hausawa suka fara karairaya gidajen Ibo. Duk garin Jos ya ruɗe ya koma kamar fagen yaƙi. ‘Yan doka suka yi ta nasu ƙoƙari don su kashe wannan wuta, amma sai da ƙyar suka ciwo kan jama'a, wuta ta mutu. Shikenan da la'asar ƙarfe 4 sai Ibo suka taru suka yi mitin suka ƙulla shawararsu. Can sai suka rabu runduna-runduna suka sake hawa kan Hausawa. Yanzu fa sai yaƙi ya koma na makamai sosai ba na sanduna ba. Aka jawo bakunkuna da kwaruruwa da su takubba da masu, Kanuri suka zare wuƙaƙe. Ibo suka yi sansaninsu a unguwarsu Kilakwata, Hausawa kuma suka yi tasu a garin Jos. Al'amari ya ruɗe, duwatsu su ne bom. Da Joji da ‘yan doka suka zo suna watsa sojan nan na Ibo da Hausawa, suka kashe husumar, aka kwana lafiya. A cikin wannan faɗa an yi wa jama'a rauni ƙwarai da gaske. Da aka ƙara sai aka kwashi mutum 22 zuwa asibiti. Su raunin da aka yi musu ya yi muni har tilas a riƙe su a asibiti. Mutum 50 kuwa aka ce su riƙa zuwa suna kwana a gida, amma su riƙa zuwa asibitin ana ɗaure musu. Masu ƙananan raunuka kuwa waɗannan ba a san iyakarsu ba. Da gari ya waye ranar 9 ga watan Oktoba 1945, duk Ibo da ke cikin garin Jos sai suka gudu suka koma unguwarsu Kilakwata suka ɓuya. Suka sake yin mitin, suka yi ta maganganu gunduma-gunduma, amma Allah ya kyauta ba a sake bugawa ba. An sake tada ‘yar ƙura kaɗan a kasuwa, amma ba ta yi nisa ba. Cikin rigimar nan aka kama wani Bahaushe yana ƙoƙarin karya gidan wani Ibo, aka kai shi ga kantoma aka yi shari'a. Shari'a ta sa aka yi masa bulala 6, aka ɗaure shi wata 6. Wannan shi ya kashe fitinar duka. Da azahar ranar 9 ga watan Oktoba 1945, Razdan ya kira manyan Jos, Hausawa da Ibo, ya roƙe su su taimake shi su sa baki a kashe wannan fitina. Dattijan nan suka karɓa ba wata jayayya ba. Wato da taimakon waɗannan manya yanzu mayaƙan nan sun fara hucewa. A ran nan sarkin Jos ya yi shela ya ce duk wanda aka gani a waje bayan ƙarfe 7 za a kama shi. Shugaban Ibo shi kuma ya yi shela haka ga jama'arsa. Kashegari ranar 10 ga watan Oktoba 1945 duk Ibo waɗanda suka gudu daga garin Jos suka komo. Cikin waɗanda aka yi wa rauni mutum biyu kaɗai suka mutu, saura suna nan suna kama hanyar warkewa. Biyu da suka mutu su ne wani Bahaushe Alhaji Muhammadu, shi sassare shi aka yi, guda kuma wani Ibo ne, shi kuwa harbin kibiya ya kashe shi. Yanzu sai jita-jita irin na ƙarya ake ji suna ta fitowa daga garin Jos. Waɗansu suna cewa wai mutanen da aka kashe sun fi 20 ko 30, waɗansu kuwa na cewa wai Ibo na nan na shawara za su ƙone garin Jos dukansa. Waɗansu na cewa wai Joji na taimakon Hausawa ne don su kori Ibo sarai daga Jos. Waɗannan maganganun da ƙarairayi ne. Faɗa ne kawai ya tashi a kasuwa aka yi aka ji wa mai rabo ciwo. Shi kenan sai ruɗaɗɗun Hausawa da ruɗaɗɗun Ibo suka ruɗe al'amarin.
Yanzu dattijan Jos da Hausawa da Yarbawa da Ibo sai ƙoƙari suke yi a manta da wannan ƙiyayya da ke biɗar yin ƙarfi. Dattijan nan sun gane sosai yadda duka masu karanta wannan labarin za ku gane cewa lallai wannan irin tsohuwar ƙiyayya ta tsakanin ƙabilun Najeriya ta kudu da na arewa ita ce ke hana mana tafiya. Yanzu yanzu muke cewa wai mun yi ilimi, Turawa su tafi su bar mu mu yi mulkin kanmu. Irin mulkin kanmu kenan? In ana jin irin wannan za a ce mun isa mu yi mulkin kanmu kenan yanzu? Waɗanda suka shiga wannan faɗa da Hausawa da Ibon duk ba su cikin magina Najeriya, marusa Najeriya kenan. Dattijan Hausawa da na Ibo waɗanda suka kashe wannan wuta su ne suka cancanci yabo. Mun gode wa Allah tunda kuwa muka ga ashe da dattijan Hausawa da dattijan Ibo da dattijan Yarbawa suna iya gama kai su kashe fitina irin wannan.